Ina ma a ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙuncin rayuwata kashi na biyu. Tsoro da mamaki a lokaci ɗaya suka fara kokawa da ruhina. Ganin al'amarin nake kamar a mugun mafarki. Karkarwa jikina so mai kamar mazari. Kafin na yanke shawara ban yi, sai gani na ya rungume ni da busassun hannayensa masu kama da itatuwan makara. Na gama rikicewa da ganin abin da ban taɓa zato ba. A nan muka tsaya masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora. Cikin wani irin zafin nama da kuzarin da ban yi zaton ina da shi ba, na tura Malam Kalla gefe guda. Kafin ya farga har na bankaɗe ƙofar shagon na fice a guje, zuciyata kamar ta tarwatse, lan ƙirji na ta fito saboda tsananin bugun da take yi. Ina fita na ɗauki faranti na da na ajiye akan benci. Cikin sauri sauri gudu gudu na nufi gida, jikina na ci gaba da karkarwa. Sai da na nisa na tsaya cikin rashin sanin dalilin tsayawar tawa. Haki nake ta faman yi kamar wacce ta lashe gasar guje-guje. Sai daga bisani na fahimci dalilin tsayuwar tawa. So nake bugun zuciyata ya dawo daidai. So nake fargaba da ke dankare a zuciyata ya ɗallafa. So nake numfashi na ya dawo daidai. So nake gangar jikina ta daina yin karkarwa. Shin wani irin al'amari ne wannan? Mutumin da nake ɗaukar sa a matsayin mahaifi, amma sai gashi ya nemi ya lalata min rayuwa. Shin wa zan nufa da wannan labarin abin kunyar? Babbar aminiya ta ɗaya ce a duniya, sunanta Bintu. Ita ya dace na faɗa ko na samu sauƙi a raina. Kin san abin da ya sa ba zan faɗa mata ba? Ita ce ‘ya ta uku a wajen Malam Kalla, mutumin da ya nemi ya keta min haddi. Nan take na ji na tsani komai a rayuwata, na kuma tsani yanayin da nake ciki, na tsani kowa daga ciki ko har da ni kaina. Ban taɓa jin na tsani talla ba sai a yau. To amma ta wace hanya zan rabu da yawan talla? Na san ba zan taɓa rabuwa da talla ba har sai lokacin da aka aurar da ni. To amma a yanayin da nake ciki wa zai aure ni? Cikin takaici mara misaltuwa na nufi hanyar rafi riƙe da wata fanteka, ina tafi ina sharshe hawayen da ke malala daga lokaci zuwa lokaci akan kumatuna. A yau abin taruwa ya yi min yawa, wai shege da hauka. Na farko dai ga jimamin abin da Malam Kalla ya min na ƙoƙarin ɓata min rayuwa, wanda har yanzu ba wanda na furtawa. Na biyu kuma shine aikin da Hajjo ta yi min a daidai wannan lokaci na yammaci. Hakan na nufin ba zan samu halartar dandalin wasannin da ake gudanarwa a rana irin ta yau ba. Dan kafin na je na ɗebo ruwan ma, na san magariba ta sako kai, tunda akwai ƴar tazara tsakanin rafi da gari, musamman ma kasancewar gidanmu ba a gefen gari yake ba. ‘Yan mata da dama ta hanyar taruwa a wannan dandalin suke samun mazajen aure. Mai yiwuwa ni a yawon talla zan haɗu da nawa mijin, wanda a 'yan kwanakin nan na ji ina raya irin wannan tunanin a raina, sai dai duk da ban san menene so ba. Zan yi mamakin mutumin da zai kamu da son 'yar almajira. Sannan hankali har na isa wajen rafin, bayan da na cika fanteka da ruwa ne na koma gefe na zauna gami da rabka tagumi, ina mai ci gaba da zarfafa a cikin kogin tunani ta hanyar da rayuwata za ta sauya idan har akwai yiwuwar hakan. Da ba don mahaifina da ke koya min karatu wani sa'in da daddare ba, to dai yanzu ko karatun sallah da ban iya ba. Sai dai ba kasafai nake samun damar yin sallah sau 5 a rana ba. Amma a duk lokacin da na yi sallah nakan roƙi Ubangiji kan ya kawo min ɗauki game da ƙuncin da nake ciki, kamar yadda mahaifina ya koya min. Salamu alaikum, sallamar da na ji daga bayana ne ya dawo da ni daga nisan zangon da na yi a cikin jirgin yawo na tunani. Muryar namiji ce. Firgigita na sauke tagumin da na yi sannan na miƙe tsaye na juya ina fuskantar sa. Dogon saurayi ne da zai iya fuskantar ƙalubale na cika shekaru 18 a doron ƙasa. Siriri wankan tarwaɗa mai zubin buzaye, sanye cikin shuɗayen tufafi na dogon riga da wando na alfarma irin kayan 'ya'yan sarakai. Akwai aiki mai matuƙar kyau a gaban rigar tasa, babu hula a kansa, hakan ne ya bani damar ganin tarin sumar da ke kansa wacce ko kaɗan bai damu da ya taje ba. ‘Yan mata, me kike ke kaɗai a nan wajen? Ya tambaye ni cikin tattausan murya mai cike da nuna kulawa. Ba komai, ina faɗin hakan na soma ƙoƙarin ɗaukar fantekar da na cika da ruwa. Ba ke ce mai tallar goro ba? Na yi mamakin tambayar da ya min. Ni a kallo ɗaya da na masa na tabbatar cewa ban taɓa ganin san ba, amma alama kamar shi ya san ni tuwaye na. Eh, ni ce, ya ƙura min ido. Kin ce ba komai, amma ga hawaye a fuskarki. Na sauri na sharce gumin hawaye ba tare da ɓata lokaci ba na ɗauki fantekar na ɗora a kaina. Tafiya na so mai biyo ne a baya, don Allah ɗan tsaya mana. Ban yi niyyar tsayawa ba, sai dai sai na ɗan rage tafiyar.
Gida za ki tafi? Ya tambaye ni. Eh, na bashi amsa a taƙaice. Wannan karon ban bari mun haɗa ido ba. Baki faɗa min abin da yasa kike zubar da hawaye ba. Me ya shafe ka? Na faɗi a zuciya. A fili kuma sai na ce ba komai. Don Allah tsaya mana. Sai na tsaya. Ya dawo ya tsaya a gabana ya rasa ni da 'yan madaidaitan idanunsa. Please, menene sunanki? To, har da turanci? Safinatu. Suna mai daɗi. Sai na ji wani ban barkwai. Ni ban saba jin ana yabo na ba. Shin daɗi ya dace na ji ko me? Ina kyautata zaton duk garin nan babu mace mai irin wannan suna. Idan akwai abin da ya dace na faɗa, to ban sani ba da menene dai. Don haka kawai na yi shiru har zuwa lokacin da ya jeho min da tambaya ta gaba. A wace unguwa kike? Unguwar Warere. Ai kuwa na san unguwar Warere ciki da wajenta. Wane gida? Gidan Malam Buba. Malam Buba Tela? Eh. Ke ‘yarsa ce? Eh. Kina nufin ke ƙanwar Saminu ce? Eh. Na ba da amsa a taƙaice. Amma ya aka yi ban san ki ba? Na fara ƙosawa da wannan jerin tambayoyin, don haka na ce masa, ina sauri zan tafi gida, kada a yi min faɗa. Ya yi ɗan jim a fuskarsa, na ga kamar bai ji daɗin magana da na faɗa masa ba. To Safinatu, sai an jima. Ya ɗan kauce kaɗan na wuce. Na kula da wani murmushi da ya min lokacin da muka kuma haɗa ido karo na ƙarshe. Wataƙila murmushin tausaya min yake. Sai bayan da na raya hakan a raina, sannan na tambayi kaina, shin akwai wani abu wai shi murmushin tausayi dama? Ina tafiya ina jin kafafuna na har harɗewa kamar zan faɗi, domin ina iya jin saukar idanunsa kan jikina. A haka na daure ne tafiya mai nisa kafin na tsaya. Na ɗan yi jim, ina ƙoƙarin fahimtar shin me yasa na tsaya. Mamaki nake yi, yau wani ya kula ni har da min tambayoyi baya ga yi min murmushi. Shin dama zan samu wani da zai kula da ni har ya tambaye ni abin da ke damuna? Ban taɓa ganin sa ba. To ko dai ba mutum ba ne. Idan har aljani ne, to na yi imanin cewa yanzu idan na waiwaya ba zan gan shi ba. Ya jima da ɓacewa, wataƙila ma yanzu ya kusa isa bangon duniya. Take waiwaya na ko zuciyata na ɗarɗar. Bai ɓace ba, tsaye yake a wajen da na bar shi, hankalinsa na kaina. Ɗago min hannu yana mai ci gaba da murmushi. Da ba don hannaye na tallafi suke da fantekar ruwan da ke kaina ba, da mai yiwuwa na mayar masa da martani. Ni kaina sai daga bisani ne mamakin yadda na dinga amsa masa tambayoyin da ya dinga jero min kai tsaye. Abu ne da ban taɓa yi ba sai yau, ko da yake wannan ne karo na farko da wani saurayi ya taɓa tsayar da ni ba da zummar ya sai kunu ko goro ba. Ya bambanta da sauran samarin da na sani a rayuwata, muryarsa na da daɗin sauraro, ya iya magana, tufafin da ke sanye a jikinsa sun yi matuƙar yi masa kyau. Daɗin daɗawa ya iya murmushi. Shin ya aka yi haɗaɗɗen saurayi haka ya san ‘yar almajira? Alhali ni ko ganinsa ban taɓa ba. Menene sunansa? Wajen ina ne gidansu? Da tunanin al'amarin na kwanta, a baccin da na yi ne na mafarki mun sake haɗuwa. Wannan karan ma akwai murmushi a fuskarsa. Wani murmushi mara misaltuwa ya ratsa zuciyata. Safinatu, idan kika amince da ni, zan baki ₦200. Ya faɗa min. Na cire kai na dube shi a hanzarce, domin wannan ba muryarsa ba ce, babu murmushi a fuskarsa. Ba fuskarsa na gani ba, baƙar fuskar Malam Kalla na gani, sannan a lokaci guda ya carab ya riƙe hannuna. Haya firgice na farka daga bacci tare da ƙwalla ƙara. Zumbar na tashi zaune kan yagaggiyar tabarmar karauni wacce ita ce katifata. Gani nai na haɗa gumi sharkaf, jikina na karkarwa kamar mazari. Har yanzu dare ne, gari bai waye ba. Ina jin tsoron komawa bacci kada na sake ganin Malam Kalla. Sharar zakara da na soma ji daga can makwabta ne yasa na fahimci cewa wataƙila gari ya kusa wayewa. Wace gari an tashi ne da wata iriyar zazzafin rana wacce ta taimaka wajen saurin galabaitar da ni a yawan tallan goro. Kuma wani ƙarin takaici, ko kaɗan yau ba ciniki. Wani ne ina zagaya amma ko rabi ban siyar ba. Kamar yadda na saba idan na gaji, yau ma zama na ina hutawa a ƙarƙashin wata bishiya. Yau tunda na tashi al'amura biyu mabambanta da suka faru jiya ne ke musayar juna a zuciyata, tsakanin abin da Malam Kalla ya min da kuma haɗuwata da na da saurayi a bakin rafi. Yau yanayina yana reto ne kan lilon da ke sagale a tsakanin farin ciki da baƙin ciki. Da zarar tunanin Malam Kalla ya faɗo min, sai na ji wani tuƙuƙin baƙin ciki ya taso min a zuciya. Idan kuma tunanin saurayin nan ya kutso, sai na ji daɗi ya mamaye ni. Sai dai tunanin baya jimawa sai na Malam Kalla ya dawo. Shin zan ƙara haɗuwa da shi? Tambayar da ta jima tana faɗo min kenan. Ko a yanzu da na zauna sai da na yi tunaninsa. Bayan ɗan lokaci na dawo lissafin dokin rano tare da fuskantar halin da nake ciki. Shin ta ya za a yi na sayar da wannan goron? Wace hanya ya dace na bi da zan haɗu da masu sayen goro? Kamar amsa ɗaya daga cikin tambayoyin da na raya a raina, wata sassanyen murya ta kira sunana, sannan a sa'i guda da daɗin ƙamshin turare ya karaɗe wajen. Safinatu. Ban hangi tahowarsa ba, kawai sai ganin sa na yi a tsaye a gefe na. Tun kafin na kalle shi na gane muryar, shine saurayin da muka haɗu a jiya.
Yau sanye yake cikin ƙananan tufafi na farar riga shirt mai dogon hannu da koren wandon jeans. Tufafin sun ɗan kama jikinsa, yau ma akwai murmushi a fuskarsa. Ko al'adarsa ce haka yawan yin murmushin? Allah masani. Ɗan halakka ke ambato, yanzu nan na gama tunaninka a raina, da a ce ana iya karantar bayani a fuska, da wannan magana zai gani rubuce a fuskata. Lokacin da muka haɗa ido kuwa, ce min yi, "Huta kike yi?" Ya tambaye ni yana murmushi. Eh, a kunyace ina mai sunkuyar da kai ƙasa na bashi amsa. Me zai hana ki tafi gida don ki huta sosai? Ai to ban gama sayarwa ba. Kina nufin sai duk kin gama sayarwa za ki koma gida? Ƙwarai, menene dalili? Saboda akwai yiwuwar na sha ɗan banzan duka, na faɗa a zuci. Saboda faɗa za a yi min ne, a fili na faɗa haka. A miki faɗa kawai saboda baki ciniki ba? Baka san halin Hajjo ba. Eh? Shiru ya ɗanya lokaci guda, alamun jimami ya maye gurbin fara'ar da ke fuskarsa. Na nawa ne ya saura? Akwai yawa, nawa ne kuɗin? Lissafa na yi, na ₦750 ne. Zara kuɗi daga aljihun gaban rigarsa ya miƙo min ₦1,000. Kallon mamaki ne masa. Kana nufin gurin za ka siye? Na tambaye shi bayan da na karɓi kuɗin. Ya ce, eh mana, ko ba za ki siyar min ba? A'a, gani ne ko tsofaffi ba sa siyan goro mai yawa haka balle kai. Kika sani ko ni ma tsoho ne? A'a, kai ba tsoho ba ne. To menene? Kai saurayi ne. Ga dukkan alamu ya ji daɗin abin da na faɗa masa. Na gane hakan ne ta hanyar ganin murmushin da ya bayyana a fuskarsa. To yau saurayi ya sayi goro mai yawa. Zuba min a leda. Bayan da na zuba masa goron a cikin leda ne na miƙa masa tare da canjin kuɗinsa. Goron ya karɓa ba tare da ya karɓi canjin ba. Ga canjin ka, ki riƙe. Na riƙe kamar yaya? Ina nufin ki riƙe, na bar miki. Ka bar mini canjin da yawa fa, gaba ɗaya nawa ne? ₦250. Ya kuma yin murmushi. ₦250 shine kuɗi mai yawa? Eh mana, to na bar miki. Na gode madalla, ba komai. Idan har ba manta ne ba, wannan ita ce kyautar kuɗi mafi yawa da aka taɓa min a lokaci guda. To amma me yasa ya baki kyauta? Ko shi ma yana da mummunan ƙuduri irin na Malam Kalla, zuciyata ta raya min. Amma me yasa ka bani kyautar kuɗi? Don ki sayi wani abu. Har na buɗe baki zan kuma yin magana, ya dakatar da ni ta hanyar sauya akalar hirar. Baki san sunana ba ko? Ko kin sani? Ban sani ba. Ba ki son ki sani? Ina so mana. To ki tambaye ni mana. Na tambaye ka. Me? Sunanka? Sunana Musa. To zan tafi gida. Gara ki sauri ki je ki ci abinci ki huta. Ga mamaki na a cikin zuciyata sai na ji kamar bana son rabuwa da shi. To na tafi, ki gaida gida. Gida zai je. Har na juya na so mu tafiya, na dakata juya ne na dube shi. Musa? Na'am, ina son na tambaye ka. Allah ya sa na sani. Kana cin goro ne? A'a, kwata-kwata baka ci? Ya gyaɗa kai. To me za ka yi da wannan goron? Babu abin da zan yi da shi. Babu abin da za ka yi da shi. Ƙwarai kuwa. Amma to me yasa ka siya? Sai da ɗan ƙura min ido kafin ya bani amsa, saboda bana son na ganki a cikin rana. Ba a cikin rana ka ganin ba. A cikin inuwa na ganki, amma kuma idan kika gama hutawa cikin ranar za ki ƙara shiga ne. Bana son ganin ki a wahala, na fi son ki je gida ki huta. Kalami mafi daɗi da wani mahaluki ya taɓa faɗa min a rayuwata kenan. To na gode, ba komai, sai mu ƙara haɗuwa, ya faɗa. Na rage faranti na a hannu na nufi gida da wani irin ƙwarin gwiwar da ban san dalilin bayyanarta ba. Tun daga wannan ranar zumunci bai ƙulli tsakanina da saurayin da ya kira kansa da Musa. Kusan kullum sai mun haɗu mun yi ‘yar gajeriyar hira. Cikin ƙanƙanin lokaci na fahimci Musa mutum ne mai matuƙar kirki da sauƙin kai. Yawan kyauta da barkwanci, duk irin baƙin cikin da ke damuna da zarar mun haɗu zai soma nishaɗantar da ni ta hanyar bani labaran ban dariya. Wani sa'in har gida yake raka ni bayan na gama talla. Idan kuwa goron ya yi kwantai, shi yake siyewa gaba ɗaya ya raba dattawa. Tun ina ɗari-ɗari da shi har dai na saki jiki muka saba. Na yi mamakin ganin yadda cikin ƙanƙanin lokaci Musa ya shiga raina sosai. Sai da ta kai ta kawo idan ban gan shi ba har wani iri nake ji kamar wacce zazzaɓi ke shirin kamawa. Idan kuwa na hange shi ko da daga nesa ne, wani daɗi ne na musamman ke lulluɓe ni. Nakan mance da duk wani ƙunci da rayuwata ke ciki. Idanuna ba sa gajiya da ganin kyakkyawar fuskarsa. Kunnuwana ba su taɓa ƙosawa da sauraron sassanyen muryarsa ba. Nakan ji wani iri a duk lokacin da za mu rabu. Tabbas rayuwata ta soma fuskantar wani baƙon yanayi. Shin wannan shi ake kira da suna so? Idan wannan shi ne so, to ba makawa na gama faɗawa a tarkon son Musa. Har yau da nake bayar da wannan labarin ban san abin da ya ja hankalin Musa game da rayuwata ba. Safinatu, wata rana ya kira sunana lokacin da muka zo rabuwa. Na'am, ina fuskantar sa. Me yasa ba kya son zuwa dandalin wasa, musamman ranar kasuwa da yamma? Na ɗan yi shiru kafin na bashi amsa. Aiki ake saka ni a duk lokacin da ake gudanar da wannan wasannin. Ke kullum cikin aiki kamar agogo? To ya za a yi?
Wannan karon shine ya ɗan yi shiru, dan so a ce gobe ki halarci filin wasan. Me yasa? Zan ki ga yadda sauran 'yan mata ke cashewa, ko da a ce gobe an saka ki wani aiki a daidai lokacin, to zan zo na taya ki don mu gama da wuri. Ya gyara tsayuwa, na tambaye ki mana. Ina jin ka. Na sata wani abin arziki zai tambaya, har na tattara nutsuwa ta waje guda na fuskance shi. Kin iya rawa? Murmushi ne ba tare da na bashi amsa ba. Idan ma baki iya ba, to ki shirya zan koya miki. Kai ka iya rawan ne? Ƙwarai kuwa, ba kya ganin ƙirar jikina irin ta gwanayen rawa ne? Abin da nake so da ke gobe mu haɗu a dandali. Ni kaina ina matuƙar son zuwa dandalin, to amma da na tuna da takurar Hajjo sai na fahimci cewa kuskure ne na ɗauki alƙawarin. Idan na samu dama zan yi ƙoƙarin ganin na halarci wajen. Za ma ki samu dama. Ya aka yi kasancewa zan samu damar? Saboda ni zan je. To don zaka je ni ma sai kuma na je? Ƙwarai kuwa, jikina ne ke bani hakan. Kin san yanzu ni da ke mun zama abu guda ko ba haka ba? Ya rutsa ni da idanunsa. Da za ka leƙa cikin zuciyata da baka buƙatar yi min wannan tambayar na rayan a raina, amma a fili sai cewa ne haka ne. Da tunanin abin na kwanta kuma da shi na tashi sa'ar da na ci yau da wuri na gama sayar da goron gaba ɗaya. A hanzarce na koma gida na kammala 'yan aikace-aikacen da ba a rasa ba. Ga ƙarin farin ciki na yau Hajjo ba ta gida, Ladi ce ta ara min tufafi a tamfa riga da zani da mayafi masu shuɗin launi. Yau ne ce har da kwalliya don samun guri. Sai dai bata yadda ta ara min takalmi ba, don haka na sa na fita na nufi dandali. A cewar Ladi ita yau tana gida ba za ta je ba sakamakon ciwon kan da take yi. Dokin haɗuwata da Musa ne ya sa ni yin sauri har sau biyu ina yin tuntuɓe. Ina isa na tarar wajen cike da samari da 'yan mata daga ɓangare daban-daban. Daga gefe kuma ga masu kiɗan kalangu sun duƙufa sai aikinsu suke yi ba ƙaƙƙautawa. Tun daga nesa na hangi Musa a cikin jerin samarin da ke tsaitsaye suna fuskantar 'yan matan da ke ta faman tiƙar rawa ana rera musu waƙoƙi masu daɗin gaske kuma masu daɗin sauraro. Ganin Musa na kallon 'yan matan ya sa na ji wani tuƙuƙi ya taso daga zuciyata wanda ya je ya tokare min maƙogwaro na. Me yasa yake kallon wasu matan ba ni ba? Ko wannan shine ake kira da kishi? Cikin hanzari na kawar da wannan hasashen bayan da wata zuciya ta kira ni da suna sha sha sha. To idan har ba idanuna nake zolaya ta ba, to a duk faɗin samarin da ke wajen babu wanda shigarsa ta kai ta Musa kyau. Gani ne ya zama wani daban kamar farin wata a cikin taurari. Hakan ne yasa na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Shi ma kalle-kalle na ga yana ta faman yi, ina kyautata zaton ni yake dubawa. Anya ko tunanina baya neman zaƙewa wajen yin nisan kiwo a jirgin yawo na tunani? Shin anya ban zarme da yawa ba kuwa? To masu sauraro, bari mu tsaya a nan, za mu dawo mu ɗora muku da ci gaban wannan littafi da muke karanto muku, wato Ƙuncin Rayuwata. Ku ku ci gaba da bibiyan mu da danna mana subscribing da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da liking da sharing domin jin daɗin kasancewa tare da ku. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam, mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.